Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Kida. So zuciya ta musulmi na ƙwarai ba zuciya ce ta saka sharri da sharri ba, zuciya ce ta saka sharri da alkhairi. Shi yasa manzo Allah ya ce ka sadar da zumunci zuwa ga ƴan uwanka ko da sun yanke maka ai sun cutar da kai, saboda two wrongs can never make right. Ai la yu'alaju al-khata'a bil khata'a, shine ba a gyara kuskure da kuskure, ba a taba gyara kuskure da kuskure irinsa ba, sai dai a gyara kuskure da daidai. Mafhum? Tayyib. Na huɗu ya ce wa ausani Allah akhaf fillahi lawmata la'im, kuma ya mini wasiya da cewa kar na ji tsoron zargin mai zargi a cikin tafarkin Allah. Shine kar ka ji tsoron zargin mai zargi a cikin tafarkin Allah. A wannan zamanin da muke ciki, ko masinja kake ko direba kake, riko da addini iya da wahala, balle idan ya zama watakila an san ka fiye da haka, ko kuma ana iya kallon ka a cewa ne. In mutum ya yi wasa a society ba zai iya bauta wa Allah ba, zai ji tsoro. Yau muna da waɗanda saboda tsoron kar a zarge su da addini, musulmi za ka ce masa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sai ce yauwa dai bismillah, you can sit here. Wai bai so ya amsa sallama saboda kada wanda ba shi ba ya zama ya zarge shi ko bai yarda da shi ba. So muna cikin zamanin da riko da addini ya tabbata kamar riko ne da garwashin wuta. A ko ina kake kuma da kowa kake mu'amala, in za ka yi riko da addini kana tsoron zargi, to addinin ba zai yi ba. Gara ka riƙe addininka na hakika, wanda zai soka ya soka akan addini, wanda zai ƙi ka bismillah ya je abin da yake so. Amma shi addini ba a compromise a kansa, saboda shi ne ribar duniya, kuma wallahi shi ne ribar lahira. Dukkan rayuwar duniya ga kowane mutum aka ce babu addini, wallahi duniyar ta lalace masa. Kuma duk bare lahira, lahira kan duk wanda ya tunkare ta bai da addini, to ai taba ma guje ne. An ce abokin gabanka ya mutu, ya ce tukunna ma. Aka ce me faru, ya ce sai ya je lahira an koro shi, an ce babu sunansa a list gaba ɗaya ma ba a san da zuwansa ba. Wato ya je lahira ma a yadda da a karɓe shi ya zo, ko da wuta zai je karramawa ne. Shi burinsa ya je lahira a kore shi, a ce babu kai a nan, ba a ce mana kana zuwa ba, tafi kawai. Idan kai riko da addini, ya ce wa ausani, ya mun wasiya an la akhaf fillahi lawmata la'im, a cikin tafarkin Allah kan na ji tsoron zargin mai zargi. Kar ka ji tsoron kowa a cikin al'amarin Allah. Kar ka ji tsoron wai za a zarge ka yi addini. Duk wanda fa zai addini ko ba zai kuɓuta ba, zai sha wahala, zai sha zargin, amma daɗinsa shine duk wanda ya riƙe Allah to Allah iya tare da shi, kuma duk wanda ke tare da Allah shi yake rinjaye. Kuma idan ka bar addinin, wanda ka bar addinin dan yadda da kai ba zai yadda da kai ba, kuma Allah din zai fushi da kai. Shi yasa duk inda muka je mu nuna mu musulmai ne, sa kayan mu na musulmai, tafiyar mu ta musulmai, ibadar mu ta musulmai. Kar wai ka je ka canja dan ka fita wata ƙasa ka ce a'a za mu ci naman alade kamar da suke in an fita ko a ci komai. Ka ga mata ka ba su hannu ko ka rungume su, wal iyazu billah. Duk inda kake kai musulmi ne, iya riƙe addinin. Allah da kake bauta a Najeriya shine kake bauta a Ingila, shi kake bauta a Saudi Arabia in kaje, kuma ko ina kaje a duniya shi din shine Allah ne. Allah zai iya jarraba ka akan riko da addinin, amma duk jarraba da ya maka akan addinin ai jarrabawa ne mai kyau. Ga ayar da aran mai ja mana a sallar magariba yanzu da muka isa a raka'ar farko, ita ce aya ta biyu da ya ja. Wa zai iya kawo ta aya ta biyu da ya ja? Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama wal yubliyal mu'minina minhu bala'an. To wannan bala'un hasan ne, wato bala'i ne. Kace ashe bala'in ma akwai mai kyau. Bala'in ma Allah ya ce bala'i ne wanda yake mai kyau. Wannan cikin Suratul Anfal ayata 17.
Aya ta 17. In kuma ka matsa raka'a ta biyu, sai ya kawo mana me? Wala takunu kalladina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Duka na da alaka da wannan aya ta 21. Kar ku zama irin jama'a da suka ce Allah mun ji amma ba su ji ba. In mun ji mu ce mun ji kuma mun yi mai mun bi. Aya ta 21 kenan. Don haka ya ce ya mun wasiya kar na riƙa jin tsoron zargin mai zargi. Yanzu duba Qatar kawai, World Cup za su yi hosting, su ne kasa ta farko da Laraba da za su yi a tarihi. Babu tsangwama da ba a musu. Sun ƙi rabuwa da addininsu. Ana magana da ministansu na wasanni akan wai su canja wasu ka'idodi na barin a sha giya, suka ce, "We cannot change our religion just for 28 days." That is simple. Ba su yadda a sha giya ba, su yadda a yi kaza ba. Na bi ƙasar bai wuce wata ɗaya ba ko biyu, ko airport ka sauka, ko ina hadisai suke mannawa, suke reminding mutane akan addini. Manzon Allah ya ce kaza, ya ce ka fuskanci dan uwanka da murmushi sadaka ne, ka yi kaza. Su suke ta tallatawa. Babu Western world gaba ɗaya an yi ca kafofin watsa labarai a kansu. Me dalili? Sun ki sassauta addinin, fahimtar su ta addini. Abin da ake so shine ku yadda addini ku zama 'yan duniya. Ba a haka. Duk inda kake ka riƙe addinin. Shi addinin babu abin kyama a cikinsa, sai dai watakila wanda bai fahimta ba. Saboda shi wanda ke son ka bar addinin, inda ya san addinin na hakika, zai gane in ka riƙe addinin shine zai samu aminci a wurinka. Wanda ya riƙe addini ba zai ci amanar wani ba, ba zai zalunci ba, ba zai alkawari ya karya ba. In ya samu daman taimako, zai taimaki musulmi da wanda ba musulmi ba. Ai shi ne addinin. Addini bai ce ka zalunci kowa ba, amma duk inda musulmi ya bar addini to zai iya zalunci, zai iya cin amana, kuma zai kama karya. Ashe addinin yake sa wa mutane su yi seti, ba shi yake lalata su ba. Don haka wa ausani Allah a khaf fillahi laumata la'im. Ya mun wasiya da a cikin tafarkin Allah kar ka ji tsoron zargin wani mai zargi. Wa zai iya bani aya da za ta taimaka wannan aya ta nawa? Aya suratul Ma'ida. Ok, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Suratul Ma'ida aya ta 54. Jazakallahu khairan. Na biyar ya ce wa ausani an aqula al-haqqa wa in kana murran. Kuma ya mini wasiya a ko ina nake na faɗi gaskiya duk ɗacinta, duk ɗacinta. A ko ina kake ka faɗi gaskiya, duk ɗacin gaskiya ka faɗe ta. Kar ka riƙa wai dungu-dungu akan gaskiya. Babu laifi ka kyautata lafazi, babu laifi ka kyautata mu'amala, amma kar ka yi ƙarya. In za ka faɗi, faɗi gaskiya komai taka jama. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Ai gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a. Wani sura kenan? Kafi aya ta nawa? Ta 29 kenan ko? Wa ausani an akthura min qawl min la hawla wala quwwata illa billah. Na shida, manzon Allah ya mun wasiya na yawaita cewa la haula wala quwwata illa billah. La haula, babu dabara, babu wayo, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai ga Allah. Wallahi wannan iya cikin zikirai mafi muhimmanci ga mai imani. Bakin mu ya yawaita faɗan la haula wala quwwata illa billah, ko mu riƙa bin ma'ana. Don duk inda ka ɗauka wai wayanka ne rufa maka asiri, wayanka shi yasa kake riƙe iyalanka, wayanka shi yake baka kuɗi, to wallahi ka halaka. Wallahi wayo ko ƙarfi ba sa yi. Sai ka samu wani mai kuɗi ne, babban ɗan kasuwa, biloniya ne, amma wallahi bayi da wayo. Lissafin kuɗin sai ya nemi accountant yake masa, shi kuma accountant ɗin sai an tallafa masa yake riƙe gidansa, kuma ya fi wayo. Inda ya halatta, shi accountant ɗin sai da mai gidansa bai ma sani ba.
Kamar masu bautan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Kiristoci kenan, da masu bautan Uzairu, Yahudawa kenan. Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Yahudawa suka ce ai Uzairu dan Allah ne. Kiristoci ma me suka ce? Annabi Isa wa shi ma dan Allah ne. To ba za a bauta ma wani manzo ba domin a kusanci Allah da shi. A'a, shi manzon ai dan sako ne. Shi yasa Annabi tun da ya gane irin matsalar da za a samu ta mabiya, sai Annabi ya ce kar ku kuzuzuta na kamar yadda Kiristoci suka kuzuzuta Isa dan Maryam. Annabi ya ce abin da nake so ku ɗauke ni a matsayin bawan Allah kuma manzo Allah. Kaza wannan magana ce ta Annabi. Yace kar ku kuzuzuta ni kamar yadda Kiristoci wa suka kuzuzuta Isa dan Maryam. Kaga kuzuzuta wanda Kiristoci suka yi kan Isa dan Maryam shine suka kai shi matakin Allah. Suka ce ai Allah ne. Har aka bashi aka kawo matakin Trinity kenan. The Father, the Son and the what? The Holy Spirit. Shikenan. Kaga tsarin kenan. Shi kuma Annabi sai ya kyamaci haka, har ma Annabi yayi addu'a. Yace Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ya Allah, kar ka sanya kabari na ma bayan na mutu ya zama gunki abin bauta. Yasa tun Annabi yana raye ta ɗaukan matakai da yake ganin irin hujumi da mutane ke wajen ganin su bashi wani girma. Da akwai wata mata ma miƙiya ta yi gaban manzo Allah ta ce a cikin ba akwai manzo wanda ya san abin da zai faru gobe. Annabi ya ce dakata haka, ba mu kai wannan matsayin ba. Ya dakatar da ita, ya hana ta. Akwai wanda ya zo da manzo Allah yake cewa ma sha Allahu wa shi'ta, in Allah ya so kai ma ka so manzo Allah. Annabi ya ce a qul ba sha Allah summa shi'ta, ka ce ma sha Allah sannan in Allah ya so sannan ni ma na so. Domin bambancin summa da wawu a kalma ce a larabci wanda suke zuwa da ma'ana adaf. Adafi ne, dukkan su adafi ne, kuma fassarar ɗaya ne amma akwai bambanci. Shi wannan ma sha Allahu wa shi'ita, in Allah ya so kai ma ka so, ka jera shi a matsayin ɗaya kenan da Allah. Kenan idan da Allah zai so, in Annabi bai so bai yiwuwa. An lura? To sai yasa ya ce karkace ma sha Allahu wa shi'ita, sai ka sa summa. Shi kuma summa wancan wawun ɗin malaman nahawu suka ce wato ainihin tana bayar da fa'ida na wato tartibi ne. Kamar ce ja'a Abubakar wa Umar, Abubakar da Umar sun zo, kaga ya nuna sun zo a lokaci da yake nan ko a tare. Sai na zo na ce ja'a Abubakar thumma Umar, Abubakar ya zo sannan sewa, ya nuna a lokaci da suka zo. Kaga ba lokaci, wannan shine tarahi, wato shine rata da yake bayarwa, dan tsira tsere tsere da yake bayarwa tsakaninsu. To shi yasa ake cewa ai amfani da summan saboda bambance matsayin Allah da matsayin manzo Allah. Shi yasa wasu malamai suke cewa bai ma halatta mutum ya riƙa cewa dan Allah dan Annabi ba, saboda cewa dan Allah dan Annabi kaman kana haɗewa matsayinsu ɗaya da Allah. Sai dai ka ce dan Allah dan san Annabi, ko dan Allah dan ƙaunar manzo Allah. Kaga dan Allah kuma dan ƙaunar da kake yi wa. To a nan kaga duk wani mataki da zai bayi zuwa ga akai manzo matsayin Allah a bauta masa, Allah baya so. Domin yana gaya maka manzansa dan sako ne, ba bauta masa za yi ba. An bayyanta? To a nan sai ce wala nabiyyun mursal, ko wani annabi a hada shi da Allah, Allah baya so. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin fadan Allah madaukakin sarki yake cewa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada. Wajajen sujuda na Allah ne, kar ku hada kowa da.